Da ake girmama shi, wanda za a fito matasa suna abu ya ce, "Kai yaran nan, ku bar wannan abu, ku bari." Kuma ba haka ba ne, duka ƙasashen Afirka yanzu abin da yake faruwa kenan. Sa ji a bakinka. Saboda haka uqala'ul fariqaini, masu hankali manya dattijai daga cikin ɓangarorin guda biyu, su ne suka yi tadaruki na wannan al'amari. Sai me?
فأعطوا بني عبد مناف السقاية والرفادة، فدامتا فيهم إلى أن انتهتا للعباس بن عبد المطلب.
To kun ga idan muka samu wani abu mai daraja wanda za mu yi rikici a kan shi, kamata ya yi a samu manya, kar a zo a ce mutum ɗaya ya ɗauki wannan abu. Kun ga abin da suka yi, sai suka ɗauki ministrin guda shida, sai suka farfasa ta. Sai suka ɗauki Banu Abdulmanaf da su ne suka fara tada kayar baya, sai aka ba su ƙaya da rifada, ciyarwa da shayarwa, sai aka ba su wannan, ku ku riƙe wannan, da ciyarwa da shayarwa yana hannunku. Sannan shi kuma ‘ya'yansa su gada bayan shi ya mutu. Abbas bin Abdul Muttalib bayan ya tafi, to an yi agreement cewa ma'ana su ƙaya da rifada, ciyarwa da shayarwa ba za ta fita daga cikin wato Bani Abbas ba. Duk inda za a yi kuma har zuwa har yanzu nan da ake yi, zuriyarsa ne take yi. Har yanzu nan da ake yi. Sai me?
أما الحجابة فبقيت في يد عبد الدار، في يد بني عبد الدار.
Kaga abin da aka yi yanzu, tunda an ba Banu Abdul Manaf su ƙaya da rifada, to sai ya zama da cewa alhijaba ɗin nan, riƙe mukullan Ka'aba da buɗe ɗakin Ka'aba da tsabtace Ka'aba da komai, wannan yana nan aka bari a hannun Bani Abdullah. So an ƙwace wannan abin da aka bar musu kenan kawai. Shi ma ya sharaf ne. Kuma wannan yana nan har yanzu zuriyarsu su suke yi. Ila yawmina hada. Ba wanda ya isa shiga ɗakin Ka'aba sai sun zo sun buɗe ɗakin. Ba wanda ya isa ya yi wani abu, abin da ya shafi Ka'aba, su ne masu yin wannan har cikin ɗaki. Kaga wannan karamci ne sosai.
وأقرها لهم الشرع فهي فيهم إلى الآن.
Haka shari'a ta zo ta tabbatar da wannan. Mun san bayan da aka zo aka ci Makka da yaƙi, an ƙwace mukullin. An ƙwace mukullin a hannunsu, kamar yadda za mu zo mu ji kissa za ta kawo mana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanata ila ahliha. Saboda haka idan muka zo za mu ji wannan kamar shimfiɗa ne dai, in Allah ya za mu samu cikakken bayani a lokacin da waƙa'i suke faruwa, a lokacin da abubuwa suke faruwa, za mu zo za mu ji ayoyi ko kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na abin da ya faru. Saboda haka abin yana hannunsu har zuwa yanzu. Wahum banu
بنو شيبة بن عثمان بن أبي طلحة بن عبد العزى بن عثمان بن عبد الدار.
Su ne ake kira Banu Shaiba. In kuka lura akwai ƙofar babu Bani Shaiba a haram. Kana zuwa akwai babu Bani Shaiba, ƙofar Banu Shaiba. Kowanne tarihin ba a kawo da shi ba, yana nan, sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Su ne aka sanya musu bin Usman bin Abi Talha bin Abdul Uzza bin Usman bin Abdullah. Wannan su ne abin ke hannunsu.
وأما اللواء فدام فيهم حتى أبطله الإسلام وجعله حقا للخليفة على المسلمين.
Mumtaz. Alluwa, kun san mun ce muku tuta yana hannun Kusayyi. To shi ma da aka ce an ba su wannan, sai aka bar musu tuta ɗin. Sai zama su ne take hannunsu har zamanin jahiliya ya wuce, har lokacin da musulunci ya zo, sai musulunci ya zo ya ɓata, ya wargaza wannan gadon. Kun ga abin da musulunci ya zo ya samu idan ya bari, to ya zama doka. Abin da duk musulunci ya zo ya samu idan ya wargaza shi, to wannan abin ya ɓaci har tashin alƙiyama, ba za a yi izina da shi ba. Saboda haka wancan da musulunci ya zo ya yi ikirari ya bar su a kai, fa aqarrahum ala zalika, wannan ya nuna cewa dole ne a haƙura haka. Amma wannan batun ba da tuta ɗin nan, sai ya zama musulunci ya zo ya wargaza wannan abu, sai ya sanya shi a hannun khalifa. Wato misali khalifa kawai shine zai duba ya gani, wato
يضعه في من يراه صالحا له وذلك.
Shine zai ba su, zai bayar a wanda yake ganin ya cancanta. Kenan a nan tunda aiki ne na yaƙi, batun yaƙi ba maganan gado, waye cancanta, waye zai ƙware, Waye zai iya tserar da waɗannan al'umma? Yaƙi ba wai ku je ku yi yaƙi ku ci nasara a garin da kuke yaƙa shine kai ƙwarewa wajen yaƙi ba. A sakura kuma a saku a cikin saku ku rasa yadda za ku yi. Gwarzon yaƙi, kwamandan yaƙin ya san yadda zai yi ya zare mutanen shi ya fitar da su ba tare da an musu ta'adi ba, shi ma ƙwarewa ne wajen yaƙi. Saboda haka kenan aka ce gado ne, kun san abin da ya kashe mana addinin musulunci a nan ƙasan kenan. Limanci gado ne, kiran sallah gado ne, haka ne ko? Saboda haka ɗan liman ko da bai san bihin ba, in ya mutu shi ne zai zo ya muku limanci. Ina jin da haka ake yi. Yau wato a ce a wasu wuraren mu ƙayyade, haka ne ko? Ladanci ba na mara
Ahalus sunna ne suke ƙoƙarin gyarawa, ba gado ba ne wanda ya cancanta.
na
Amma har yanzu 'yan ɗariƙa suna kan al'ada.
har yanzu wanda suke kan bid'a ko suke kan tafarkin da suna nan akan abu, amma wanda suka fahimci addini suka san sunna to sukan ajiye. Za mu ga cewa misali in ka je kamar Jigawa ba batun gado. Abin da suke yi shine a zo a yi jarabawa, liman ya mutu, eh to a zo a yi jarabawa. Idan aka yi jarabawa, malaman ƙwararrun malamai za su yi jarabawa, wanda ya ci sai a bashi, sawa'un ko daga ina yake. In dai ka ci jarabawa, magana ne na fiƙihu, in ka ci aka maka tambaya to shikenan sai a baka. Amma waɗanda suka kasance suna nan akan mu ne na bara mu ne na bana, to suna nan akan wannan ɗabi'a.
Malam ya ce tafarkin da.
Na
Malam ya ce tafarkin da. To tafarkin da wanne?
Na gado da aka yi, tafarkin da aka yi gado wanda muka gada daga iyaye da kakanni.
Na jahiliya ga wannan.
Shine jahiliyan mana. A jahiliya ai kala biyu ce. Akwai jahiliyar jahiliya, akwai jahiliyar islamiyya. Jahiliyar islamiyya shine mu ɗauko ɗabi'u na jahiliya na da mu sanya shi a wannan ɗabi'ar da muke ciki. Kaga wannan jahiliya ce ta musulunci, ya kamata mu kaure ita, musamman abin da ya shafi sallah. Abin da ya shafi sallah bai kamata mu ce gado za a yi ba. Ya kamata a mutum jarabawa akan ɓangarorin da ake ganin cewa idan ya san su ana kyautata zaton cewa sallar nan ko da ta ɓaci zai iya gyara ta. Amma kawai a zo a sa maka rawani a ce ka ja al'umma, ka ja su da jahilci, ko ka ja su da jahilci, kamar yadda wani yake gaya mun, ina jin a cikin ku ne, wani ya zo ya yi limanci, limancin da ya yi limanci mai tsayi, raka a farko ya karanta musu suratul baqara. Ba ka ba jahili ba ne wannan, Allah Rahman. Aka zo ta biyu ya karanta musu Ali Imrana. Ha? Eh, suna tsaye. Kaga wannan ai akwai jahilci a cikin lamarin. Ina ba ta rawi a sallah sosai. Abin da ya ba su haushi, abin da ya ba su haushi, sai ba da aka idar da sallar sai ya ce musu, jama'a ku yi haƙuri ku sake sallar ku bani da alwala. Shine waɗansu suka tare suka daddake shi a gefen. Kaga da ma an gama wahalar kuma sallar tana nan, a zo an yi aikin banza duk wannan tsayuwar da aka yi. To a fadama bihim hatta abtalahu al-islam waja'alahu haqqan lil khalifa 'ala al-muslimin yadahu fi man yarahu salihan lahu wa kadhalika nadwa. Haka nan wajen taro, wajen tattaunawa, sai aka bar shi a wajen shi khalifa, shugaba na wannan lokaci shine zai ce ga inda za mu je mu tattauna, ga inda za mu yi taro, ga inda za mu tattauna abubuwan da za mu yi. Ainihin nadwa kamar kulob ne ake yin shi, ka gani? Kuma za ka samu cewa duk ƙungiyoyin da muke da su yanzu, jama'a jama'a na jihohi, sai ka samu za ce akwai ƙungiyar Katsinawa, Daurawa, suna da taro, to akwai shugabanninsu. Shi shugaban ne zai ce yau taron ma a gidan wani za mu yi, ko yau a wajen wani za mu yi, ko a wajen wani za mu yi. Haka kowace kabila da take zaune a wani wuri suka haɗa kansu, Sai ka samu suna da shugabanni waɗanda su suke zama suke tattauna matsalolinsu, suke kuma tattauna wato abin da ya shafi jihar su da abin da ya shafi maslaha su. Ina ma da haka za a dinga zama ana tattauna abin da ya shafi al'ummar musulmai. Muna da waɗannan daban-daban, kowa yana yi, amma mu zauna gaba ɗaya mu ce to yau menene matsalar da ke damun al'ummar musulmai, menene matsalar da ke damun wato 'ya'yan musulmai, menene muke da buƙata a rayuwarmu, menene harkar kasuwancinmu, yaya aka yi muke ci baya. Wannan wani al'amari ne da kowa yake koyewa kar ɗan uwan shi sani. Kasuwanci, zaka ƙungiyar 'yan kasuwa suna da ƙungiyarsu, amma wannan ƙungiyar ba ta yadda wani bare ya shigo mata sai in ya fi ƙarfinta. Ku ne kuke kasuwanci, haka ne ko ba haka ba ne? Sai in ya fi ƙarfi, idan ya zo da farko za su dukkan yadda za su yi sai sun karya shi.
Wani ma ya zo ya rage farashi yadda suke, sai suka kore shi a kasuwa.
Haka. Suka kore shi, kaji wani ya zo ya rage farashi suka kore shi, dan me zai rage farashi? To abin da ya kamata kenan ya zama cewa mun haɗu muna tattaunawa. Ƙungiyoyinmu da dama su zauna su dinga tattaunawa. Waɗanda ake neman taimako a hannunsu, mu a ƙungiyance wani gudunmawa za mu ba su? Ya za mu yi ko da ba mu yi komai ba, mu ce mun kawo musu wani masanin kasuwanci a tara su ya musu bayani ga hanyoyin da za mu yi don waɗansu daina danne mu. Duk kasuwancin da ake ba mu da mu iya ba, amma saboda ba mu san hanyoyin kasuwancin ba, sai waɗansu suka zo su shiga kasuwancin, sai aka mai da mu yanzu mu ɗan kamisho ne, lada muke karɓo kawai. Dukkan abin da ka sani, kama daga da transporters na motoci suwaye, duk mu ne. A yau ka gaya mun mutum ɗaya da yake da motoci guda 20 da za a ɗauke ka daga Kaduna zuwa Lagos, motar tamu ce, ta mutuminmu ne, ta musulmi ce. In an zo lokacin sallah zai fatin ya ce ku ta yi sallah. A gaya mun wane ne? Tun daga Kano har ko ina an kakkarya su. Kasuwanci, sayan hatsi, mu muke nomawa, amma yanzu mu ne ake ba kamisho. Har gonakinmu za a zo kafin mu gama an gama sayewa tas, a zo da motoci a loda a kai wani wurin. So muna da aiki. So irin waɗannan sira da tarihi shi zai sa mu dawo cikin hayyacinmu. In dai waɗannan a zamanin jahiliya suna da ƙwaƙwalwa, za su yi irin wannan tunani su ce to a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To ya kamata mu ma a musulunci mu yi tunani mu ga haka. A yau yaran nan da suka addabe mu duk ba 'ya'yanmu ne, ko ba ka ba ne? Inda za mu haɗa kai mu kirawo su, mu zauna da su, mu dube su, tsagwaransu su nawa ne, me matsalar su, wani matsalar talauci bayan da zai iya ci gaba da karatu. Community din mu ce to mun ɗauki nauyin shi, je ka mun biya maka, je kai karatu, muna monitoring ɗinka. Wani ya ce ni karatun kan ba zai yi ba, amma na iya sana'a. A haɗa shi da masu wannan sana'a, a bashi in jari ne a bayi jari, in sai
Kuma waye gari babu.
Za mu wayi gari shaura kaɗan kaɗan ɗin kuma mun fi ƙarfinsu, su ma wa'yancan sun fi ƙarfinsu. Haka ne? Yanzu kamar yanzu da aka yi a Zamfara, da aka zauna aka tattauna da waɗancan mutane, wasu suna ganin cewa dan me za a yi haka? Ai ko a musulunci idan mutum ya gagari ɗan fashi da ya gagari gwamnati, idan ya zo da kanshi ya ce na miƙa makamina, shugaban wannan gwamnatin yana da ‘yancin a musulunci ya kama shi ya hukunta shi? Ba zai kama shi ba. So wannan sun gagare mu, sun gagari gwamnati. Saboda haka in akwai hanyar da za a yi sulhu da su sai a yi. Kuma aka yi sulhun, magabatansu, shugabanninsu sun yarda an yi sulhu. Aka ce wani ya je ya kwashi, ya ɗauki, ya saci shanu ne, ya samu wani yana noma da su, ya ƙwace. Mutumin ya je suka tambaye shi ya ce wani ne zai ƙwace mu. Nan da nan suka yi waya, waya kuke zaton zai kaza, suka faɗa wane ne. Aka ce a kira shi. Suka kirawo shi ya zo, kai ne kai kaza, eh, ina shanu suna wuri kaza, je kaza da su. Aka da shi a wurin suka yanke mishi hukunci. Jungle justice aka yi. Judgment ɗin da aka yi irin na dabbobi a wurin aka yanke mishi hukunci, aka yanka shi. Aka ce mun riga mun yi alƙawari da mutanen nan ba za a ci amana ba.
Yau ka duba wanda bai san bikin ba a musulunci, ya yi alkawari, ya riƙe alkawarin shi. Amma kai da kake zuwa kake karatu, kake birni, ka san komai, amma sai ka yi alkawari kuma ka saba. Akwai matsala. Kar mu fita daga layi, mu ci gaba. Na'am. Na'am, malam.
Ba a gado.
Na'am.
Idan Allah ya sa shi ɗan liman ya yi karatu gwargwadon hali.
Na'am.
Ana iya gadar da shi ko sai ya jarraba?
Tambayar da yi, idan Allah ya sa ɗan liman shi ma ya karatu daidai gwargwadon iko, za a gadar da shi koko sai ya yi jarabawa? Ya za a yi a san cewa ya yi karatu? Saboda haka zo shiga cikin jerin gwanon waɗanda suka yi jarabawa. Akwai wani abu da ake yi, idan muka shiga, muka shiga, sai ni na samu maki 10, sai shi ma ya samu maki 10, sai wani ma ya samu maki 10. In za a yi adalci, wa za a ba? Sai a ba ɗan liman. Kaga an ba shi based on merit, ilimin shi. Na cancanta, ya cancanta, wannan ma ya cancanta, to shi ya fi cancanta a bashi, domin shi ya fito daga gidan da suke wannan abu. Amma na samu maki 10 misali, ya samu maki 5 ko 6, sai a ce kawai saboda ya fito gidan liman ba za a bashi. A ba a yi wannan, an yi haka ba kyauta ba, saboda nauyi ne za a ɗora, kuma ba gata aka mishi ba. Idan mutum yana ganin da limanci wato wani abu ne gara basa, wallahi to jahili ne. Nauyi, nauyi, nauyi da aka ɗora mutum. Lokacin da na zo na gaya mutane, wallahi ban taɓa sanin me ake kira hawan jini ba. Kaga da 2007 ne ko? Ban taɓa sanin me ake kira hawan jini ba ni a rayuwata. Duk wahalar da zan sha, duk ciwon da zan yi, an ja auna, za a samu hawan jini na 120 ne 80. Haka yake. Haka yake. Amma da na zo nan kuka sa ni a gaba, sai ga shi kwanaki aka ce na kai 160. Wallahi, 160, 120. Haka kai na yi dam haka. Haka ne ta fama da ciwon nan. Saboda me? Saboda mutum 500 suka yi sallah a bayan ka, kai kuskure. Wallahi sai ka shekara 500 kana sallah baka biya su wannan ba. Nauyin ba ƙaramin nauyi ba ne. Saboda haka rashin sani ne, ko da wannan shugabancin da muke faɗa a kan shi, inda mun sani cewa yawmal qiyama hasratun ne wa nadama, da sai an zo an ce, wani zo a baka shugabanci, ya ce ba na buƙata. Sai an zo, magabatan mu ba har bulala ake musu ba. Abu Hanifa alƙalanci aka bashi, kun karanci tarihin duka. Ya ce ba zai iya ba. Ya faɗi uzurin shi. Khalifan wannan zamani ya ce mishi ƙarya kake, ya ce to alhamdulillah, ba za ka ba maƙaryaci me ba, ka ba maƙaryaci kuma alƙalanci, kai ka yanke hukunci da kanka, ni ƙarya nake, to saboda haka shikenan. Ya ce a kama shi a je a kulle shi. Haka ake musu, a tirsasa su dole. Amma mu yanzu mu ne muke tirsasawa dole, har da kashe-kashe, sai mun hau mulki, sai mun hau kujera. Na'am.
Allah ya gata malam. Akwai aiki a gaba gare ka.
A ban gane ba, ka dai sa min.
Yawwa.
Ka sa min jaye. Akwai aiki gaba gare mu.
A gaba gare ka ne, malam.
To, bismillah.
Yawwa. Saboda matsayinka na chief imam, akwai kwamiti na limamai na jihar Kaduna. Kuma a nan jihar Kaduna ɗin nan, kuma a cikin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, akwai masallatai guda uku waɗanda ni na san su, ba wai sai na faɗi sunansu ba, wanda wannan maganan gadon an yi shi kuma har yanzu akwai waɗanda yake bayan sai da ya mutu, na san masallaci ɗayan sai da ya mutu sannan aka naɗa ɗan nashi. Akwai masallatai guda biyu wanda yake a halin yanzu 'ya'yansu ne limamai, kafin su sauka suka naɗa su, kuma ba tare da an yi wannan jarabawa ba. Saboda haka shi yasa na ce akwai aiki a kanka.
Ina ba aiki a kaina? Aiki a kan mu ne. Ai aiki yana nan akan al'ummar musulmai. Wato duk lokacin da muka yarda, wato ba mu yarda akwai shugabanci na musulunci ba, to mun shiga, Ko yaya mutum yake, in muka yarda cewa shi shugaba ne, ko da yana da rauni, to sai mu zo mu mara masa baya, sai mu kewaye shi, sai a samu masu ƙarfi, sai zama dama ai shugabanci ba Allah ke ba da shi ba. To idan Allah ya ba wa mutumin da yake da rauni, a ganin mu ne yake da rauni din, amma Allah shi ya san hikimar da ya yi ya ba shi. So saboda haka sai mu zo mu zauna, sai a tattauna, sai a ce to ga yadda za a dinga yi, musamman Ahlus sunna sai su haɗa gwiwa su ce to yanzu duk masallatanmu ga yadda za mu dinga yi. In kuma ya kama masallatai ne wanda yake sarakuna ke daɗawa, to su ma sai a kewaye su da malamai. Kai, ina son gaya muku wani magana guda ɗaya. Wallahi dukkan shugabannin nan, daga sarakunanmu har zuwa gwamnoninmu masu riƙe da matsayi, dukkansu suna da malamai, kuma malaman suke ba su fatawa. Amma matsalar ita ce malaman ba ni ci ne, ba Allah suke wa aiki ba, saboda suna wa kansu ne. Da haka idan suka duba suka ga inda shugaba ya karkata, to fatawar da za a yi ta inda ya karkata ne, saboda ba za a gaya mishi gaskiya ba, don an gaya mishi gaskiya ran shi zai ɓaci. Kuma ranar tashin kiyama wannan shugaban sai ya yi maka hujja, ya kafa hujja da kai a gaban Allah, domin shi ya ɗauke ka ne don me? Don ka taimaka mishi a addinin shi. Mun gani ga Sheikh Abubakar Gumi, Allah gafarta masa, ga Sardauna, yadda suka yi rayuwarsu. Ka taɓa ganin ya saurara masa? Saboda baya miƙa hannunsa. An gama, ga Shagari da bakin shi yake ba da labari, Allah ya gafarta wa Shagari, ya ce duk mutumin da za a ce ya zo yana sallama da ni, gaba gadi nake zuwa na saurare shi, gaba na ba faɗuwa. Amma da an ce ga Sheikh Abubakar Gumi, sai gaba na faɗi ras. Saboda in ya shigo ce mun zai ka tuna waɗannan mutanen, duk abin da ya same su Allah zai tambaye ka. Idan mutum ya yi tuntuɓe saboda ba a gyara rami a hanya ba, ba a toshe rami ba, ya je tuntuɓe ya fasa ƙafar shi, sai Allah ya tambaye ka. To yau idan muka zo muka duba, ba magana rami ba ne ba, ɗaruruwan mutane ne ake kashewa kullum, wanda in bature ne aka kashe mutum biyu ko uku, daga inda ya je duk zai taso ya dawo, zai dawo gida ya zo ya taya su abin nan. In abin ya matsa hannu sai cika ya sauka, ba zai iya mulki ba. Wannan abin da ya kamata mu sani kenan. Saboda haka wajibi ne, ba aikin mutum ɗaya ba ne, ba wani mutum ɗaya da za a ɗora mishi. Su wa'annan kwamiti da muke da su na limamai da masu da'awa da shauransu, su zauna a tattauna, su zauna tunda an yarda tattauna, shugabansu ya kirawo a zauna a tattauna, a sa ƙa'idoji, a ce to daga yau duk masallacin da aka rasa limamin ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Idan muka yi haka to shi kenan. Idan masallacin muna son ya zama ya samu recognition a wajen hukuma, bayan mun zaɓa mun kai musu ce to ga wanda muka zaɓa shine limamin da zai jagorance mu a sallah. Wallahi an huta da wani rikici.
Har su malaman.
Sannan yanzu a ce wai matasa su ne za su yi abin da za su yi, su ba karatu suke ba. Wane ne kawai zai musu abin da suke so? Wane ne zai zo ya zazzagi mutane misali su kabara? Wane ne zai zazzagi masu kuɗi tunda su ba su da shi? Don duk abin da mutum bai da shi, idan aka zo aka zagi mai shi, wanda bai da shi sai ya murna. Saboda haka aka samu cewa jahilai an zagi malami sun dinga yaya ta kenan. An zagi malam wane, ai malam wane yayi kaza, ai malam wane yayi kaza. Za ka je ran tashin kiyama kai bayani. Shi malam wane yana can kamar Sayyidina Umar ne, har yanzu mutum ya zo ta zage shi. Sayyidina Usman, ko kwanan nan an gama gina wakafinsa a Maka. Tun yana da ranka an gama gina wakafinsa a Maka da Madina, duk yana da wakafi har yau shekara 1400 da wani abu. Bawan Allah yana can yana aljanna, kuma nan ladan shi yana nan yana da tafiya. Kai kana nan kuma kana ƙara zagin shi, to me zaka ba abin da ka ƙara mishi sai dai ladan shi. Bari mu samu wurin tsayawa kar mu ɓata lokaci. Fadama fihim fa abadal islam ko?
وقصي بن كلاب من زوجه فاطمة بنت سعد، وهي يمانية من أزد شنوءة.
Qusay bin Kilab ismuhu Hakim, sunan shi Hakim, wasu suka ce sunan shi Urwa. Wani kiba bi Kilabin, an mishi laƙabi da Kilabin da annahu kana yaksibu sayd bil kilab. Larabawa ne, yana yawan wato shi ya je farauta da karnuka yake yin farauta shi. Aw min kilabin jam'u kalb li'annahum yuriduna kasra, yana son yawa, ina son yawa.
Min zawjihi Fatima binti Sa'ad, na daga matarsa ita kuma Fatima binti Sa'ad, wa hiya yamaniya, bai yamaniya ce, yar Yaman, min Azdi Shanu'a. Kai ka zauna a Yaman, ka san kabila?
Eh, suna faɗansa.
Suna faɗan su. Su Yaman suna da wani ɗabi'a guda. Yamanawa suna da wani ɗabi'a guda. Wato ƙabila ƙabila ne kuma gida gida. Duk lokacin da ka faɗi wani ko ka faɗi wata ƙabila, za su ce maka tana wuri kaza. Kwanaki na samu wani a Sudan, muke zauna da shi, nace kakata ta wajen uwa da ta zo mutuwa ta gaya min cewa asalin uwarta 'yar Yaman ce. Sai ya ce ta gaya mata kabilar lokacin bata mutum ba, tana gaya mana dama ta dab da mutuwanta tana gaya mana cewa kuma ba wanda ya san cewa su uku aka haifa. Uwarta ta haife su uku ne, maza biyu, ita ce ta uku. Mazan duk sun mutu a hanya kafin a taho da su. Saboda haka bata iya gaya mana wacce kabila ba ce, amma su kakansu ita kenan yana malami ne a Yaman, a Ta'is. Saboda haka kakan uwa, zan ce uwata kenan ko kakan kakan uwata, shi kuma ya tafi aikin hajji, ya dawo sai zauna ɗalibtaka a Yaman a wajen wannan malamin. Shi kuma malamin sai ya bashi yarsa aure. So lokacin da ya zauna da ya taso sai ya taho da matarsa. So sun haifi 'ya'ya maza biyu, sun mutu. Ya taho da ita, ita kuma an haife ta tana yarinya. Sun zo a hanya, ita kuma uwar ta mutu. To ita sai aka zarto da ita, aka zauna da ita a Maiduguri. Saboda haka sai muna asara ba mu san danginmu ba. Sai ta zo mutuwa take gaya mun kaza, na ce ta yanzu ban kai ta wajen danginta, na ce a ina, a lahira. To ala kulli halin Yamanawa suna da wannan. To Yaman kun san kuma a haɗe suke. In kun ɗauki Alƙur'ani gaba ɗaya ku ga duk isoshi za ka samu daga Yaman. Mafiya yawan abubuwa na tarihi suna nan a Yaman. To saboda haka sun zo daga nan. Ibn Murra ko daga Murra, Murra kalmatul Murra daga mur ne ko manqulun min wasfin Hanzala. Duk Hanzala aka sa abu ne mai ɗaci. Allah ka raba mu da abu mai ɗaci, musamman ɗacin abin da ake ɗiga mutum in ya mutu. Bayan wahalar ɗaukar rai da cire shi da za a yi, wanda mu muna fata Allah ya sa ba ma ciki, mu muna cikin wannan shiɗati na shiɗa, kar mu shiga cikin wannan zi'ati garka. Mutum ɗaya ne a duniya ba a ɗiga mishi wannan maɗaciyar, shi kaɗai ne a duniya ba za a ɗiga mishi ba. Amma duk wanda ka sani in ya mutu za a ɗiga mishi, kuma wannan maɗaciyar da za a ɗiga mishi har tashin kiyama yana tare da shi. Waye wanda ba za a ɗiga mishi nan ba? Na wane? Annabi Muhammadu da ma ka zaka tunanin ba ɗiga, ya zo ɗiga mana, shi ma na ɗiga ya zai ɗiga. Ha ba ai ma ba za ka yi tunanin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ina Sa'ad bin Mu'adh shine shahidi wanda duk ya mutu shahada ta asali. Muna da shahada da yawa. To shahada wanda ya mutu a wajen kalmar daga kalmar la ilaha illallah da takwabi ba a diga mishi. Don haka shi kaɗai ne bai san ɗacin mutuwa ba, abin da ke ci a ɗacin mutuwa. Shine Allah zai ce tamanni tamanni iburi, ya ce ni ba zan yi burin komai ba, abin da ne ba, abin da ba aka rage mu. Allah ce iburi, ya matsa mu, ce to Allah in dai ka ce sai mun yi, to ni buri na kawai a mai da ni duniya, a samu ne a mai da ni duniya don a sake kashe shi. Kisan daɗin shi yake ji, bai san wahalar kisa ba, domin kafin jinin shi ya ɗiga ƙasa ya ga matan shi na hurul ain. Kaga kuwa na tabbatar a nan aka ce ma mutum ko Malam Musa ne yanzu aka ce mishi ga matar shi ta hurul ain, zai dawo yaro ne sosai, saboda kasancewar da ka ganta kawai ka manta da komai. To da yake Allah madaukakin sarki ya san abin da namiji ya fi sha'awa, ya sanya masa mata na wurin, sai a nuna mishi ga matan shi na wurin ne. To ka in ka shiga a nan ma barawo ma sai ya zo sace duk abin da ke aljihunka baka sani ba, barantana wannan.
Saboda ka Allah maɗaukin sarki ya sa muna daga cikin wanda za su yi shahada. To Ibn Murra manqulin ne daga wasu na Hanzala, ko kuma aka ce sunan shi Alqama. Suna kiransu wata wani lokaci a kira shi Hanzala, wani lokaci a kira shi Alqama, amma sunan shi Murra. Sai me? Min zawjihi Hind binti man? Min Bani Fihr bin Malik bin Ka'ab. Kun ga kowanne muka faɗa ana faɗan matarsa. Wato ana so a nuna mana salala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tushe nashi bai fa fito daga tushe wanda za a iya sukansa ba. Saboda haka wannan Ka'ab bin Malik, saboda Ka'ab bin waye?
ابن كعب من زوجه وحشية بنت شيبان من بني فهر أيضا بن لؤي.
Okay. To wannan Ka'ab ɗin nan ko dai wani yanki na dasan, wato me ake kira kitse babba, ko kuma na Ka'ab na dunduniya, sunan na dunduniya ya zama Ka'ab na dunduniya ko kuma na wannan kitse din. Amma na dunduniyan aka rabu, shine farkon wanda ya tara al'umma ranar Juma'a ya musu hutuba. Shi wannan Ka'ab din kafin zamanin jahiliya, zamanin jahiliya kafin Islam, shine wanda ya fara tara al'umma ya musu abin nan, ya kira su. Da haka da musulunci ya zo sai ya tabbatar da a tara al'umma ranar Juma'a ya musu hutubar Juma'a, ya tabbatar da wannan. Min zawjihi
وحشية بنت
Washiya bintu Shayban min Bani Fihir aidan, shi ma daga Bani Fihir, kaga auren na dangi ne. Ibn Lu'ay, Lu'ay shi ma tasgir ne, Al-La'ay zai tasgirin shi ya zama Lu'ay, kamar rajulun, me tasgirin shi? Rujailun. Wa huwa thawrul Wahshi. Lu'ay shine muturu, saniyar daji. Ko na bata ne? Saniyar daji ba shine muturu ba? Eh? Bauna kenan ko?
Eh, na daji ɓauna ne.
Ko shine to muturu ba?
Gajerun shanu ne su kuma
Ko su ba na daji ba ne? Ina ɗauka shine to bauna ne. Bauna kenan. Min zawjihi Ummu Ka'ab ko?
نعم.
Mariya bint Ka'ab bin Qudaa bin Galib.
بنت كعب بن قضاعة. نعم.
Suhaili a cikin littafin da yi nasabar Rasul sallallahu alaihi wasallam bai kawo Galib a cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Min zawjihi Ummu Lu'ay Salma bint Amr al-Khuzai ibn Fahd Fihr ko?
بنت عمرو الخزاعي. نعم.
Al-Fihr shine dutse mai laushi, mai santsi, mai laushi, mai abin nan, okay. Mai laushi, mai laushi kenan. Ya kasance karima, mutum ne mai karamci wanda yake mai kyauta ƙwarai da gaske, kuma kyakkyawa ne shi. Min zaujihi Ummu Ghalib, haka ne ko?
نعم. نعم، ليلى.
Laila binti Sa'ad bin Huzayl. Wa fi'r huwa Quraish, shine Quraish. So Quraisha wannan gaba ɗaya inda za mu tashi in Allah ya sa ya kai mu, za mu zo jinsin Quraishawa guda 12 ne. To su za mu yi magana a kansu in Allah ya sa muna da rai da nisan kwana. A nan.